Robot ko kuma ku ce saƙago wata na'ura ce da ake ƙirƙira domin yin ko taimakawa wajen wasu ayyuka kamar goge-goge, kiwon lafiya da sauransu. Na farko muna da industrial robot, ana tsara shi ne domin masana'antu. Wannan robot ɗin yana yin ayyuka kamar welding, haɗe-haɗe da kuma ɗaukan kayan da suka fi ƙarfin mutane. Na biyu muna da service robot, yana taimakawa mutane daban-daban a yanayi kamar kiwon lafiya da ilimi. Na huɗu kuma muna da humanoid robot, an tsara su domin kama da ‘yan Adam, ana amfani da su don yin bincike, nishaɗi ko kuma ilimi. Na biyar kuma muna da social robot, wannan social robot ɗin yana tattaunawa ne ko yana shawara da mutane domin samar da abokantaka ko taimako ko kuma goyon baya. Waɗannan su ne nau'ikan robot ko kuma saƙago guda biyar. Yanzu bara mu gaya muku cigaban da aka samu na robot. Na farko akwai artificial intelligence, wato AI. Cigaba da aka samu akan AI zai ba da damar robot su koyi daidaita ko kuma yanke shawara kai tsaye ba tare da taimakon wani mutum ba. Na biyu kuma muna da internet of things, wato IoT. Haɗin kai da na'urori na IoT za su faɗaɗa haɗin kai domin ƙirƙira ko kuma samar da sabon abu. Na uku kuma muna da swarm robotics, manyan robot za su yi aiki tare don cimma manyan ayyuka kamar bincike ko kuma ceton mutane. Na huɗu kuma muna da human robot collaboration, robot za su ƙara aiki tare da mutane domin inganta samar da kula ko tsaro. Waɗannan su ne cigaba da aka samu akan robot. Yanzu kuma za mu tafi zuwa na'urorin da ake haɗawa waɗanda suke samar da robot. Na farko muna da vision sensors, na biyu muna da interior measurement unit, wato IMU sensors, na uku muna da ultrasonic sensors, na huɗu muna da infrared sensors, wato IR, na biyar muna da lidar sensors, na shida muna da touch sensors, na bakwai muna da microphones, na takwas muna da GPS, na tara muna da accelerometer sensor, na 10 muna da gas and chemical sensors. Duk wa'innan sensors ɗin da muke cewa za mu yi bayanin su a bidiyon mu na gaba, za mu yi bayanin su dalla-dalla, ya suke, ina ake sa su, mene ne amfanin su. Sannan za mu zo mu fara muku in kun ba mu haɗin kai, kun yi mana subscribing, kun yi mana liking videos, za mu samu ƙarfin gwiwar da za mu zo muna muku practical, ya ake sakawa, ya ake harhaɗa su da sauransu. Kada ku manta da subscribing, ku yi liking wannan bidiyo, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.